نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu lasariya ta Alhamis, daidai da 18 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na shekarar 1445, wanda yake daidai da 28 ga watan March shekara ta 2024, a wannan masallaci da ke Kabama. Wannan shine karatu na 319 a cikin jerin ya kartukan tafsirin Alƙur'ani wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, a inda a tafsirin wannan wata na Ramadana kuma na wannan shekara shine karatu na 19. Muna aya ta 214 a cikin wannan sura ta Bakara, sura mai albarka, a inda Allah maɗaukin sarki ke bayyana mana cewa dan fa al'umma sun yi imani, to ba shi ke nuna cewa za a ƙyale su su shiga aljanna a bagas ba tare da Allah maɗaukin sarki ya jarrabe su ba. Wanda wannan jarrabawar Allah maɗaukin sarki ya yi ta akan sauran al'ummomi waɗanda suka zo kafin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yadda Allah maɗaukin sarki ya jarrabe su haka zai jarrabe wannan al'umma. Kuma ku sani cewa fa ƙarfin imaninka shi ke determining irin jarrabawar da Allah maɗaukin sarki zai maka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ashaddul bala al'anbiya thumma al'amthal fal'amthal. Wanda Allah maɗaukin sarki ya fi jaraba su ne annabawa, sa'an nan kuma sai wanda ya fi imani, sai wanda ya fi imani, sai wanda kuma bai kai wanda ya kai wannan imani ba. Haka za a yi ta jarabawa. Za a maimaita karatu wannan ayar sai mu ci da fassara gwargwadon abu da ya sawwaka a bisa jagorancin wannan littafi na Umdatu Tafsir, insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah maɗaukin sarki ke cewa am hasibtum an tadkhulul jannata, shin kuna zaton za ku shiga aljanna ne? Walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, a lokacin da abin da ya shafi al'ummomin da suka zo gabaninku bai shafe ku ba. Massatuhumul ba'sa'u, talauci matsananci ya shafe su, wadarra'u, da kuma cututtuka, wa zulzilu, aka girgiza su, hatta ya ƙular rasul wallazina amanu ma'a, har sai ka ji manzon da waɗanda suka yi imani tare da shi suna cewa mata nasrullah, wai yaushe ne taimakon Allah zai zo? Ala, Allah maɗauki sarki ce ku saurara, inna nasrallahi qarib, lallai nasara da taimakon Allah yana kusa. A ƙarƙashin wannan ne muka karanto hadisi wanda hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sahabban shi suke mashi tambaya Cewa ya Annabi, ba za ka nima mana taimakon Allah ba? Ba za ka roƙa mana Allah maɗaukin sarki ba? Sai Annabi sallallahu alaihi suke cewa inna man kana qablakum kana ahaduhum yuda'u al-mishar ala mafraqi ra'sihi fa yakhlus ila qadamayhi. Annabi ya ce ku ɗin nan fa ku tuna waɗanda suka zo gabaninku, akan ɗauki zarto a sa a tsakiyan kan ɗaya daga cikinsu saboda kawai imanin da ya yi, a yi mishi kashedi da kuma threatening ɗin shi cewa in fa bai bar imanin shi ba to za a raba shi gida biyu. To a haka ba zai bar imanin shi ba, sai a yanka tsakiyan kan shi har sai an kai ƙafafuwan shi, wannan ɓangaren ya faɗi, wannan ɓangaren ya faɗi. Yake cewa la yasluhu dhalika an dini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan bai taɓa sa ya bar addinin shi ba. Wa yumshaqu bi amshaqil hadidi ma baina lahmihi wa azmihi. Yace kai ɗaya daga cikin ku fa akan feɗe shi yadda ake feɗe dabba, a sa zarto tsakanin naman shi da ƙashin shi, ana rabawa ana feɗewa. Ce la yasrifu dhalika an dini, wannan baya taɓa sa ya bar addini. Thumma qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suke cewa wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakib min Sana'a ila Hadramaut. Yace na rantsi da Allah, tabbas wallahi Allah sai ya cika wannan al'amarin. Wani al'amari? Musulunci. Duk waɗanda suke ta'addanci ga musulmi, duk waɗanda suke kai farmaki ga musulmi, musulmi na jin tsoron bin hanya saboda kada a gane cewa musulmi ne a kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wallahi Allah sai ya cika wannan al'amarin hatta yasira rakib min Sana'a ila Hadramaut. Yace har sai mahayi matuƙi ko wanda ke kan dabban shi zai yi tafiya daga Sana'a. Sana'a in ma ya kasance ta ƙasar Yaman, wanda tsakaninta da Hadramaut kwana 5 ne, tafiyan kwana 5 dare da yini. Amma idan ta Sham ne to tafiyan ya fi nisa akan haka. Annabi yake cewa har sai ɗayanku ya tafi daga Sana'a zuwa Hadramaut ya cutar da shi saboda ƙarfin da musulunci zai samu. Yake cewa dhib ala ghanami, sai kuma daga cikin abin da zai ji tsoro kila kada kyarkeci ya tare shi a hanya ta yi farmaki akan dabbobin shi ta halaka dabbobi. Walakinnahum qaumun tasta'jilu. Annabi ya ce tabbas ku mutane ne wanda suka cika gaggawan al'amari. Wanda idan ka duba wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan al'amarin ya kasance ba. Domin yanzu musulmi kana iya tafiyanka ba abin da kake tsoro, ba wanda zai tare ka hanya saboda kai musulunci ya yanka ka. Yanzu ku duba bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abubakar Siddiq shekara 2 yayi, Umar dan Khattab kusan shekaru 10 yayi, Usman dan Affan kusan shekaru 12 yayi akan mulki, akan khalifanci. Ku duba irin fatahi da buɗin da muna fahimta Allah maɗaukin sarki a hannunsu, ƙasashe nawa suka dawo ƙarƙashinsu, ƙarƙashin jagorancin musulunci. Kai banda nan ku tuna da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Gwalalo, lokacin da sahabbai suka zo suna so su fasa wani dutse, lokacin da suke constructing ditch din, suka zo su fasa dutse, sahabbai suka duka, suka duka, suka iya dukansu suka kasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa sai ya anshi wannan gudumar ko ya anshi gatarin, yana ɗagawa ya buga dutsen, dutsen ya tartsatse ya wuta, sai ɓangaren shi ya fashe. Manzon Allah ya ce Allahu akbar, Allah ya nuna mini inda mulkin al'umma ta za ta kai na waje kaza da kaza. Sannan ya ƙara ɗagawa ya buga, muna fahimta, dutsen sai ya tartsatse. Manzon Allah ya ce Allah ya nuna mini kaza da kaza. Yanzu ba ku ganin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah maɗaukin sarki ya tattaro min mahuda rana da mafaɗanta, ya ce kuma ya nuna min inda mulkin al'umma ta za ta kai. Munafukai suna jin wannan suna cewa jibo wannan mutumin fa yana cikin garin Madina, kafirai sun taso shi suna so su ga bayan shi, ya zo yana yaƙin kare kai, amma yanzu wai yana cewa gashi wai Allah ya mishi fatahi ya ga inda mulkin al'ummar shi za ta kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan hadisin da ya faɗi cewa hatta yasira rakib min Sana'a ila Hadramaut, har sai mahayi zai tafi daga Sana'a zuwa Hadramaut, la yakhafu illa Allah, ba wanda ke jin tsoro sai Allah madaukakin sarki.
Muna fahimta? To wannan alƙawari ko hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata, wanda hadisin nan mun karanta shi a jiya. Malik sha wa qala Allah ta'ala, kuma Allah madaukin sarki ya ce, alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Yanzu mutane suna tunani cewa a ƙyale su kawai dan su ce sun imani ba za a jarabe su ba. Allah ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, wallahi mun jarabu waɗanda suka zo gabanin su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, kuma wallahi Allah sai ya san wanda suka imani da gaske. Wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma Allah sai ya san wanda suka makaryata. Allah dan ya bambance ni. Muna fahimta? Shi yasa a can suratu Ali Imrana, aya makamanciyar irin ta Bakara, Allah madaukin sarki ya saukar. Yace am hasibtum an tadkhulul janna, alar ma zaka yi tana ta Ali Imrana, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا ويعلم
Hatta ya'lam
ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Allah madaukin sarki ce am hasibtum an tadkhulul janna, yanzu kuna zaton za ku shiga aljanna ne, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, a lokacin da Allah bai bambanci waɗanda suke jihadi da gaske a cikin ku ba, wa ya'lamu as-sabirin, kuma bai bambance masu haƙuri a cikin ku ba. To dole Allah madaukin sarki sai ya tankaɗe, sai ya rairaye. Muna fahimta? Don haka Allah maɗaukin sarki zai bambance suwaye masu gaskiya da gaske, sa'an nan kuma ya bambance suwaye maƙaryata a imaninsu, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya a yaƙin Ahzab. Shi yasa Malik sha wa qad hasala min hadha janibin azimin lis-sahaba. Yace kun ga wannan jarabawan da girgizawa ta hanyar tsoratar da su ta hanyar abokanan adawa, ya ce tabbas Allah maɗaukin sarki ya jarabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace fi yawmil Ahzab, a ranar yaƙin Ahzab, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم.
Na'am. Idh ja'atkum junudun.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله على كل شيء قديرا.
Fa arsalna alaihim Wa kana Allah bima ta'maluna basira. Wa kana Allah bima ta'maluna basira.
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Na'am.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Na'am. Hunalika.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Wa idh yaqulu.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض.
Na'am.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Wa idh qala ta'ifatun minhum.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا.
Na'am.
ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة.
Me suke so?
إن يريدون إلا فرارا.
Allah maɗaukin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, uzkuru ni'matallahi alaikum Idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Yace ku tuna yayin da runduna suka zo muku, wanda rundunan nan duk duniya ne, kafiran duniya suke wani irin alliance fa. Ku gane wani abu, cikin Yahudawa da Nasara da waɗanda suke mushrikai da duk kafirin duniya suka dinga raba goron gayyata cewa su zo za su farwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin sai sun tumbike musulunci daga tushe. Suka tara makamai, suka tara dawakai, suka tara kuɗi, suka tara kayan abinci, suka tara mayaka, saboda kaɗai su zo sai sun ga bayan musulunci. Shine Allah ke cewa uzkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim riha. Sai Allah ce sai muka tura musu da iska. Iska kawai aka tura musu. Sai Allah ce wa junudan lam tarawha, sai aka tura musu da wata runduna waɗanda ba sa gani kuma ba ganta ba. Wa kana Allahu ma ta'maluna basira, Allah yana gani akan komai. Yace idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, suka zo ta sama ta ƙasa. Wa idh zaghatil absar, a lokacin fa ba abin da kake ci a cikin garin Madina sai ruwan kibiyoyi kawai, ruwan kibiyoyi kawai suke ji. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ditch din, gwalalan da ya zo suka hada a ƙarƙashin shawarar Salmanul Farisi ibnul Islam, wanda a lokacin sai da ya kasance ba a ba su hanyar da za su shigo garin ba, amma sai da aka samu wasu kafirai 'yan tsiraru suka kutsa ta wata ɓarauniyar hanya, mun ka fahimta, sai suka shiga. To da suka shiga sai aka samu musulmi suka far musu, wasu suka gudu da su aka kashe su. Allah ce wa idzaghatil absar, idanuwanka suka fito kwala-kwala, wa balagatil qulubul hanajira, saboda tsoro Allah ke cewa zukatanku suka kawo ƙirji. Yanzu kun taba ganin tashin hankalin da zuciyar mutum zai kawo ƙirji? Wallahi akwai firan da muke da wani malami, yake cewa lokacin da aka kashe wani babban malami a ƙasar nan, ya ce bai taɓa tunanin shiga tashin hankali irin wannan ba. Ya ce za ka ga mutum na sallah ya kama ƙirjin shi ya riƙe gam, saboda yadda zuciyar shi ke bugawa, zuciyar shi za ta iya fasa ƙirjin shi ko ya shiga wani yanayi ya faɗi. Sai ga mutum ya kama ƙirji ya riƙe sai ya zauna saboda kada ya shiga wani yanayi. Allah ya ce wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir, zukatan ku suka kawo ƙirji, wa tazunnuna billahi dhununa, kuka dinga irin zato iri iri tattare da Allah. Allah ce hunalika tuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Yace a lokacin ne fa aka jarabu musulmai muminai, wa zulzilu, aka girgiza su zilzalan. Ku duba yadda Allah madaukakin sarki ya siffanta, wa zulzilu zilzalan shadida, aka girgiza su girgizawa mai tsanani. Wa idh yaqulu almunafiquna, a lokacin sai Allah ya bambance su wane ne musulman na gaske muminan, ya kuma bambance mai munafikai. Allah ce wa idh yaqulu almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Munafikai da waɗanda ke da cuta na munafunci da kafirci a zuciyarsu sai cewa suke ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Sha ba abin da Allah da manzansa suka yi mana alƙawari sai dai ruɗu kawai da ruɗani. Ta yaya kana nan cikin irin wannan yanayin za ka ɗauki abu ka buga ka ce kaga Farisu da Rum al'umma ka sun ci su da yaƙi, kaga kaza kaga kaza. Wa idh qala ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana 'awratun wa ma hiya bi'awra in yuriduna illa firara. Wasu sai su tashi sai su je su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya annabi, wallahi gidana katangan gidana ne ta faɗi, ina buƙatar in je in gyara. Manzon Allah ya ce ku tafi. Dama matana ta haihu ban yanka kaza ba. Annabi ya ce ku tafi. Allah ya ce in yuriduna illa fir, guduwa kawai suke so su yi. To don haka kun ga a yaƙin Ahzab, wato babban jarabawan shine a irin wannan yanayin da ake ciki fa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai da aka shagaltar da shi a wata rana bai sallaci sallar la'asar ba sai da rana ta faɗi. Lokacin Umar ɗan Khattab shi ma bai sallata ba, sauran sahabbai su ma ba sallata ba. Shine manzon Allah ya fito yana tsine musu albarka, Ya ce Allah ya cika cikkunansu da ƙasa, Allah ya musu kaza, sun shagaltar da mu ba mu sallaci sallar la'asar ba. Duk abin da ko zai shagaltar da manzon Allah bai sallaci sallar la'asar ba har rana ta faɗi, ba ƙaramin abu ba ne. A irin wannan yanayin fa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suna nan cikin tsoro, suna cikin Madina, ga kafirai a waje. Annabi yake cewa cikin ku wane ne zai je ya samo min labarin kafirai? A irin wannan yanayin da ake ciki, sabon manzon Allah kowa ya shiru. Manzon Allah ya ce cikin ku wane ne zai je ya samo min sirrin kafirai, an ba shi aljanna. Sahabbai suka yi shiru. Annabi ya ce cikin ku wane ne zai je ya samo min sirrin kafirai, aljanna ta tabbata gare shi. Sabon manzon Allah suka yi shiru. Wato a lokacin da manzon Allah yake wannan shelan, fardun alal kifaya ne, bai zama fardu ainin ba. Muna fahimta? Ma'ana wajibci ne na dukka wanda kowanne zai iya ba da gudunmawa, ce ya manzon Allah ne. Da kowa ya shiru, to sai manzon Allah ya ce ina Hudhaifa, ina Hudhaifa dan Yaman? Ya ce manzon Allah gane. Ya ce to ka je ka samu sirrin kaza. Ya ce kaka yadda kai komai. Hudhaifa dan Yaman ya tashi ya shiga cikin kafirai, ya saƙaƙa ya shiga cikinsu. Kafirai a lokacin sai suka samu kamar rahoto akan cewa to fa akwai ƴan leƙen asiri la'alla a cikinsu, don haka kowa ya marmaza ya tambayi na kusa da shi, wane ne shi, ɗan ina ne, daga ina ya zo, daga kaza. Kun san ai military suna da irin tactics ɗin ko? Lokacin da suke zargin an shigo cikin su, kawai sai su yi umarni ai wani abu, dukkanin sai ga sun yi, wanda bai ba shine bako a cikin su. Dan haka Huzaifa dan Yaman yana cikin wannan yanayi, ana tambaya sai ya marmaza ya danko na kusa da shi ya ce kai wane ne? Wato kun ga basira da Allah maɗaukin sarki ya ba su. Wato sun shiga cikin halin tsoro, har Allah maɗaukin sarki sai da ya tura wa waɗannan kafiran runduna waɗanda lam tarauha, ya kuma tura musu iska. To kun ga muminai ma Allah maɗaukin sarki ya jarabe su a nan. To shine malam ke cewa al-ayat al-ahzab, ya ce waɗannan ayoyin da aka karanto suna cikin su Ahzab. Yake cewa walamma sa'ala Hiraqal Aba Sufyana hal qataltumuhu, ya ce ku tuna wannan dogon hadisin kuma da Hiraqal yawa Abu Sufyana tambaya, shin wannan annabin da kace ya fito muku da sabuwar da'awa, yayi kaza yayi kaza, shin akwai yaƙi tsakanin kuna yaƙi, kun yaƙe shi? Qala na'am, ya ce ƙwarai da gaske akwai yaƙi. Qala fa kaifa kanat al-harbu bainakum, sai ke tambaye shi to yaya yaƙi ke kasancewa tsakaninku? Qala sijalan yudalu alaina wa nudalu alaihi, ya ce yaƙi ne da ake yau ɗin nan zai iya cin galaba akan mu, gobe ma mu mami za mu iya cin galaba akan shi. Yanzu ku duba abin da ya faru a yaƙin Badar. Musulmi nawa suka yi shahada a yaƙin Badar? Ba su da yawa. Kafirai aka yi wa ligi-ligi, aka yi musu tibis a yaƙin Badar, haka ne? To da aka dawo yaƙin Uhud fa, abin su ya juye, har aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rotsi a goshi, har aka karya wa manzon Allah haƙorin shi. Shi yasa manzon Allah ke cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahu, ta yaya mutanen da za su yi wa annabin su rauni, su yi mishi rotsi, za su ci nasara? Muna fahimta? To don haka Hiraqal sai yake cewa yaƙin yudalu alaina wa nudalu alaihi. Qala kadhalika rusul tubtala. Wai wannan fa an naɗa wakili ne wanda zai tashi ya je ƙasar Habasha domin ya sa sarki ko ya sa ɗaya daga cikin sarakunan nan su ci mutuncin musulmai. To gashi yana mishi tambayo, sai yake cewa kazalika rusul tubtala. Hiraqal sai ya ce ai haka kazalika annaba, in dai annabin gaske ne haka ake jaraban su. Thumma takunu lahal aqiba, daga ƙarshe kuma su samu nasara. Wa qawluhu ta'ala, sai faɗin Allah, mathalul ladhina khalaw min qablikum. A jiya na ce idan mathal ta zo a cikin Alƙur'ani tana iya ɗaukan ma'anan sifa, tana kuma iya ɗaukan ma'anan mi ashaba. Sifa, mathal shine siffan abu, ashaba yana iya ɗaukan ma'anan kamanceceniya da abu, yadda Allah yake cewa mathalul jannati allati, na'am.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Na'am.
فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من خمر لذة وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Min labanin min labanin. Na'am.
وأنهار من عسل مصفى.
Na'am.
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم.
Na'am.
كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Kuma wata matsalar jannatin lati din. Akwai ta? Matsalul jannati allati wa'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa dhilluha tilka uqbal ladhina ittaqaw wa uqbal kafirin an-nar.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Na'am, tajri min tahtiha al-anhar.
تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
أكلها دائم وظلها.
Na'am.
تلك عقبى الذين اتقوا.
So kafirai fa?
وعقبى الكافرين النار.
To kun ga a nan Masal da Allah maɗaukin sarki ya amfani da shi yana nufin mai siffan aljanna ne. Muna fahimta? To ɗayan masal ɗin kuma a cikin Alƙur'ani ya zo da ma'anan kama. Mathaluhum kamathalil ladhi istawqada nara. Na'am.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم.
Na'am.
ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Sai Allah maɗaukin sarki siffanta munafikai an ce mathaluhum kamathalil ladhi istawqada nara, ai kaman su kaman kamanceceniyan mutanen da suka kunna wuta ne. Muna fahimta? To nan da Allah ke cewa walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, kun ga mathal ne na kama a nan, cewa abin da ya shafe su bai shafe ku ba. Ai sunnatum, abin da ya shuɗe ya same su bai same ku, kama qala ta'ala, kamar da Allah ke cewa fa ahlakna ashadda minhum batashan wa madha mathalul awwalin. Wa qawlu, da faɗin Allah, wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu. Allah maɗaukin sarki sai da ya girgiza su hatta ya ƙula rasulu, har za ka ji manzo yana cewa wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare suna cewa mata nasrullah, ay yastaftihuna ala adaihim, yaushe ne za su samu buɗi akan abokanan adawansu. Wa yad'una bi qurbil faraj wal makhraj, suna roƙon Allah da ya kusanto musu da mabuɗi, muna fahimta, da kuma yayewan masifan da suke ciki, inda dhiqil hali wa shidda, lokacin da suka shiga tsananin hali da tsananin damuwa. Qala Allah ta'ala, yake cewa Allah yake cewa inna nasrallahi qarib. Ala, ku saurara, inna nasrallahi qarib. Kama qala, kamar da Allah yake cewa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Allah madaukin sarki cewa fa inna ma'al usri, lallai tare da kowane tsanani, yusra, akwai ne sauƙi. Inna ma'al usri yusra, lallai tare da kowane tsanani akwai ne akwai sauƙi. Yanzu ayan nan wa zai gaya min sauƙi nawa ne, sannan kuma tsanani nawa ne a wannan ayoyin guda biyu? Ai Allah ce fa inna ma'al usri, haka ne, yusra. Al usr sai ya zo da me? Ma'arifa. Yusr kuma sai ya zo da me? Nakira. Malamai suke cewa al ma'rifatu idza u'idat fal ula hiya thaniya wa thaniya hiya al ula. Yace ma'rifa idan aka maimaita ta, to ta farkon ita ce me? Ta biyu, ta biyun kuma ita ta farko ce. Nakira kuma fa in aka maimaita ta, kowace na cin gashin kanta. To a nan sai Allah ce fa inna ma'al usri yusra, ya ce ku saurara, kowane tsanani yana tare da ni sauƙi. Kun ga a nan an ambaci tsanani ɗaya, haka ne? An ambaci sauƙi nawa? Ɗaya. Sai Allah ce inna ma'al usri yusra, lallai tare da kowane tsanani Akwai me sauƙi. To kun ga wannan al'usr na farko shine usr na ne na biyu. Kun ga haka ayoyin dukkan su biyu an ambaci tsanani guda ɗaya ne. A kuma ayoyin guda biyu an ambaci sauƙi guda nawa? Guda biyu. Don haka sauƙi yana rinjayen tsanani ko yaushe. Ka'idan malamai kenan. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kamata kunu ashidda yanzilu minan nasri mithluha. Yace di lokacin da aka samu tsanani, to ana samun sauƙi kwatankwacin wannan ya sako. Li hadha qala ala inna nasrallahi qarib. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Bajimin malami Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya kawo mana fawaid ƙarƙashin wannan ayar, inda yake cewa al-fawaid min fawaid al-aya inayatullahi azza wa jalla bi hadhihi al-umma. Yake cewa Allah maɗaukin sarki yana ba da cikakken kulawa ga wannan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haythu yasliha bima waqa'a bi ghairiha, ta yadda abin da ya faru da sauran al'ummomin, Allah maɗaukin sarki ce zai jarabi wannan al'umman da shi. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah: am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum ila. Wa hakaza kama ja'a fil qur'ani ja'a fis sunnah. Kun ga ba a keɓance al'umma na aka ce kaɗai za a jarabta ba, sauran al'ummomin ma an jarabce su. Don haka wannan al'umman ba ita ce aka keɓance aka ce dole sai an jarabce ta ba kafin a bata aljanna. Ya ce kamar yadda wannan ya zo a cikin ƙur'ani ko, to haka ya zo a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Farrasul sallallahu alaihi wa alihi sallam lamma ja'ahu ashabu yashkuna ilaihi bi Makka akhbarahu. Yace lokacin da sahabban shi suka zo suna kawo mishi kuka a ƙasar Makka ko garin Makka, manzo Allah sai su ba su labari. Shine hadithin Khabbab ibn Arat da muka ishara da shi. Yace qad kana man qablakum yu'khadhu ar-rajul fayuhfaru lahu fil ardi. Yace bari ku ji, waɗanda suka zo gabaninku akan kama mutum a je a haƙa mishi rami a ƙasa, a saka shi a ƙasa, fayuj'alu fiha, in aka ƙwaƙule rami sai a sa shi a ciki, thumma yu'ta bil mishar fayudau ala ra'si, sai a ɗauko zarto a sa a tsakiyan kan shi, fayuj'alu nisfaini, sai a tsaga shi gida biyu, wa yumshaqu bi amshatil hadidi duna lahmihi wa azmihi. Sa'annan kuma a ɗauko zarto a feɗe shi, a fiɗe shi ko a feɗe shi kamar da ake feɗe dabba. Ma ya sudduhu zalika an dini. Yace duk abin da za su yi mishi ba zai taɓa sawa ya bar addinin shi ba. Yanzu idan an yi ma al'ummomin baya haka, kuma idan an muku, ana so ku yi haƙuri akan duk cutarwar da aka yi muku, wanda cutarwar ga ta iri-iri muna gani. Wa min fawaidil aya ithbatul janna. Daga cikin fa'idojin wannan ayar akwai tabbatar da cewa akwai me? Akwai aljanna, kuma yanzu haka akwai ta. Domin Allah cewa matsalul jannati allati wu'ida almuttaqun, a wata aya ya ce uiddat lil muttaqina. Akwai ta, an riga an tattale ta. Wa minha, daga ciki, annal iman laysa bitamanni wala bitahalli. Yace bari ku ji wani abu. Kun ga imani ba buri ba ne kawai ba, sannan imani ba kwalliya ba ne da ado. Muna fahimta? Akwai wanda shi a tunanin shi kawai imanin shi kawai magana ne. Shi yasa a cikin mutane akan samu wanda idan alheri ya same shi sai ya imani, in sharri aka saka kuma ya same shi sai ne sai ya kafirci. Shi yasa Allah ce wa minan nasi man ya'budu Allah, na'am, ala harf.
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
Na'am.
فإن أصابه خير اطمأن به.
To in fita ya same shi ba?
وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة.
Zalika huwa al-khusran al-mubin.
ذلك هو الخسران المبين.
Akwai wanda idan yana cikin ni'ima yana bautawa Allah ne ala harf. Fa in asabahu khairun itma'anna bi, in alheri ya same shi go sai ya natsu, sai ya gode wa Allah, sai ta cewa dama ai haka musuluncin yake, ai dama musulunci yasa ni'ima yasa kaza. Wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah. Sharri na samu sai ya ce to ya kafirce, baya yi. To don haka musulunci ba tamanni ba ne, ba buri ba ne ba, ba kuma ado ba ne da ƙawa. Ma'ana ba wai kawai ka zuciya, balla budda min niyyatin salihati, dole ne sai akwai niyya mai kyau, wa sabarin ala ma yanaluhu almu'min min adha fillahi azza wa jalla.
Sa'an nan dole ka yi haƙuri akan duk abin da za ka samu na cuta ko cutarwa, in dai dan Allah maɗaukin sarki ne. Dole ka yi haƙuri a kai, domin akwai wanda yana imani sai mutane su fara zargin shi, sai su fara sukan shi. Ƙila ya je an san wani bashi sai a hana shi, ƙila yana bin wani haƙƙi nashi a hana shi, ƙila wani ya bige shi a hanya, ƙila wani ya kashe shi. In dai har kai imani da Allah, to ka dake akan imaninka. Muna fahimta? Yanzu ba ku gani muminai duk zargin mai zargi bai taɓa ramin su akan imani? Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين.
Na'am. Na'am.
أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
To kun ji abin da Allah ya ce ko? Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, man yartadda minkum an dini, duk wanda ya yarda ya bar addinin shi, to fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu Allah zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah, Allah yana son su, azillatin 'alal mu'minina, suna da taushin gefe, ma'ana suna da sauƙin hali, suna da rahama ga waɗanda suka yi imani. Yace a izzatin 'alal kafirina, amma suna da buwaya ga waɗanda suke kafirai, yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, wala yakhafuna laumata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi in dai dan Allah ne. Muna fahimta? Wannan ita ce ka'idar siffan mumini. Ka sani cewa imani ba baki ba ne ba, ba wai ka zo ka yi ta cewa a mu mun yi imani ba ne, in Allah ya jarabe ka da abu kuma ka gaza haƙuri. Shi yasa hatta cuta in Allah maɗaukin sarki ya jarabe mutum da ita sai ya kashe kanshi sanadiyar wannan cutar, kun ga ya gaza haƙuri kenan ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan wuƙa ya amfani da shi wajen kashe kanshi, haka zai ta daɓa wa kanshi wannan wuƙan a cikin wutan jahannama. Idan wani guba ya sha ya kwankwada ya mutu, to haka zai ta kwankwaɗan wannan guban gobe kiyama. Idan wani dutse ya hau ya faɗo, to haka zai ta hawa yana faɗowa ran tashin kiyama. To yanzu ina waɗanda suke cewa wai su frustration ke damun su? Kaga mutum ya je bakin ruwa, ai bidiyo a nuno shi ya je bakin ruwa, wasu bi shi suna mishi yare ko suna kiran shi ko suna mishi wa'azi cewa kai ya faɗa abu, ana kamo shi ya je da ƙyar ya faɗa, haka ne ya mutu. Wallahi ya mutu kafiri. Muna fahimta? Ya kashe kanshi. Sa'an nan kuma ku duba ku ga wanda za ka ga mutum ya je ya hau sama, ai biyar ya je ya samu kuɗin ya tura, sai aka kwashe kuɗin ko daga cikin account ɗin shi kafin ya tura ne, ko aka yi mai 419 da kuɗin. Shine ya je ya hau saman dutse na network ɗin nan, ya je hau mast, kuma da ya tashi hawa sai ya je na gidan rediyo. Muna fahimta? Ya je ya hau can koli, aka yi aka yi aka yi sako. Wallahi ina ji sai da suka yi wajen awa 6 ko 7 suna fama da bawan Allah, sannan aka samu aka ceto shi. To ina haƙurinka a matsayinka na musulmi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ajaban li amril mu'min, ya ce al'amarin mu'min yana da ban mamaki, ya ce inna amrahu kullahu khair, ya ce al'amarin mu'mini gaba ɗaya alheri ne. In asabatu sarra shakara fa kana khairul lah, ya ce idan abin alheri ya same shi sai ya gode wa Allah, sai ya zama alheri gare shi. Wa in asabatu darra sabara, ya ce idan kuma cuta ta same sai ya haƙuri, wannan kuma sai ya zama alheri gare shi. Yace duk duniya babu wanda ke da irin wannan ɗabi'a sai mumini. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da yake wucewa sai ya ga wata mata akan kabarin ɗanta da ya mutu tana kuka. Manzo Allah sai ya ce mata ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Ta ce mishi ilaika anni, tafi gaban waje, dan ba kai aka shafa da masifata ba, ka san abin da ke damuna a zuciya, ka san kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi bai ce mata komai ba. Yanzu ki gwada yi wa shugaban ƙasan ki haka ki gani, tuni za a neme ki a rasa.
Ba abin da zai faru, neman ki kawai za a rasa, amma fa an san inda aka yi ki. Yanzu ba ga wanda ya faɗi wasu maganganu akan former first lady ba, ex first lady haka, ba neman shi kuka rasa ba, daga baya kawai yu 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 gashi. To manzon Allah manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, bai ce wani kuma manzon Allah sai ya tafi. Wani ya ce mata, ke wannan annabi ne fa, sai ta shiga rudani, ta tafi a guje wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce ba wani protocol. Yanzu in kana so ka ga daidai da chairman ɗin anguwarku ko local government, sai ka bi protocol, sai ka yi waya da wani, sai ka buke appointment, sai ka ta ce tana zuwa wajen manzon Allah, ba wani mai gari ba kaza, haka ta faɗa kawai ta shiga wajen manzon Allah. Ta ce, ya manzon Allah, kai haƙuri. Manzon Allah ce, innama sabaru inda sadamatil ula. Haƙuri ana yin shi ne lokacin da abin ke da zafi, lokacin aka yankan farko, to lokacin ake so kai haƙuri. Ba sai an maka mutuwa ka kaɗa ka raya ka je ka dawo ka duba ka bincika ka zauna kai tuna kaga cewa ba zai dawo ba, sai ka ce to na yi haƙuri. A'a, innama sabaru inda as-sadamatil ula. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa minha hikmatullahi azza wa jalla haythu yabtali almu'minina bimithli hadhihi al-masa'ib al-'azima imtihanan hatta yatabayyana as-sadiq min ghairihi. Yace kai bari ku ji, wannan ke nuni akan ƙwarewar Allah maɗaukin sarki. Allah gwani ne, Allah yana da hikima ta yadda yake jaraban muminai da waɗannan manya-manyan jarabawan waɗanda suke manya, hatta ya tabayyana sadiq min ghairi, ta yadda Allah zai bayyana mutumin da ya imani da gaske akan wanda ba shi ba. Kama qala, kamar da Allah ke cewa, wala nabluwannakum bi shay'in ko wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Allah yake cewa wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum. Wallahi tallahi sai mun jaraba ku har sai mun bambance mun san su wane ne mujahidai da gaske a cikin ku, wasabirina, kuma wallahi sai mun san su waye masu haƙuri da gaske a cikin ku. Malik cha fala yu'rafu zayfu dhahab illa idza azabnahu ko azabnahu an-nar, wala yu'rafu tibul 'ud illa idza ahraqnahu bin-nar. Aidan la yu'rafu al-mu'min illa idza ibtala ko illa idza ibtuliya illa bil imtihan wal ibtila. Malam ya cewa domin shi azurfa ko zinari ba za ka san shi ba har sai an mishi, sai an tace shi ai da wuta. Haka ne? Ba za ka san kyan shi ba sai an tace azurfan nan da wuta. Haka kazalika ya ce turare, ba za ka san turare ba har sai ka kona shi da wuta, sannan ne za ka san ƙanshin shi. Yace to haka zalika mumini ba za a gane shi ba har sai an jarabe shi, nan ne za a gane mumini. Abin da ka fi tsadantawa a rayuwarka, Allah maɗaukin sarki sai ya jarabe ka akai. In wani abu ka fi so, sai Allah sai ya riƙe wannan abin ya gaya za ka yi. In wani kake so, sai Allah sai ya ɗauke rayuwar shi, ka gaya za ka yi. In har ka sa ranka akan wani abu ko dukiya, sai Allah sai ya karya ta. Duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya jarabawa ne. Shi yasa na buga muku misali jiya, yanzu a cikin annaba akwai wanda Allah maɗaukin sarki da ya tashi jaraban su ko sai ya jarabe su tare da me? Iyayensu. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya suka yi da mahaifin shi?
إذ قال إبراهيم لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Na'am.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Na'am.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Na'am.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Na'am.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Sai mahaifin ya ce me?
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
In bai bari ba, me zai mishi?
لئن لم تنته لنرجمنك واهجرني مليا.
Sai ya ce mene? Tafi ka ba mu waje. To kun ji yadda Allah maɗaukin sarki ya jarabi Annabi Ibrahim tattare da ni mahaifin shi. Annabin Allah ne, ɗan gatan Allah ne. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin ne Khalil, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Wannan badadin Allah ne wanda ake ba ƙauna ta ƙarshe. Shine sai ya jarabe shi tattare da mahaifin shi, mahaifin shi ya zama kafiri. To in ka koma tattare da wani annabin kuma, sai Allah maɗaukin sarki ya jarabe shi tattare da matar shi da ɗan shi. Shine wa? Annabi Nuh. Kawo mana ayan.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
A to ai zaka kawo da nisa ne wannan. Eh, ka ɗauko daga waƙalar kabu fiya bismillahi majariha.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها.
Na'am.
إن ربي لغفور رحيم.
Wa hiya tajri bihim.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا.
To kun ji. Wala takun ma'al kafirin.
يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Sai ɗan ya ce mishi mene?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Wane ne ke iya karewa?
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Sai me faru?
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Wani umarni Allah ya ba wa ƙasa?
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي.
Wa qila bu'da.
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Me Annabi Nuhu ya faɗi tattare da ɗan shi?
قال نوح رب إن ابني
Inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin.
قال نوح رب إن ابني من أهلي.
Qala Nuhu ya rabbi inna ibni, ya rabbi inna ibni.
قال نوح قال نوح يا رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أرحم الراحمين.
Qala ya Nuhu innahu laysa min ahli.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Me yayi?
إنه عمل غير صالح.
Fala tas'alni.
فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Inni a'idhuka.
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Sai mai Annabi Nuhu ya ce?
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم.
Wa illa taghfir li.
وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
To kun ga annabin Allah ne, annabi manzo na farko da Allah maɗaukin sarki ya fara turowa a doron ƙasa, sai Allah ya jarabe shi tattare da ni ɗan shi. Matan shi fa, koma cikin suratul Tahrim, wa daraba Allah
وضرب الله مثلا
ko kuma daraba Allah alladhina kafaru, eh, daraba Allah.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Kun ga Annabi Nuhu da Annabi Lut, sai Allah ya jarabe su tattare da ni matansu. Shi yasa in Allah maɗaukin sarki ya tashi ko, wallahi sai ya iya jaraban ka tattare da iyalinka mafi kusa, ya ga ya za ka yi. Muna fahimta? To Allah maɗaukin sarki zai iya jaraba ka tattare da dukiya, kaga ka kaɗa ka raya ka buga duk babu, faɗi tashin ka ya kasa tara maka dukiya. La'alla wannan zai zama alkhairi gare ka. Ka sani cewa tarin dukiya da rashinta ba shine miza na gane mutumin kirki, gane wanda Allah maɗaukin sarki ke so ba. Menene mizan? Shine in Allah ya baka dukiyan, ka sani jarabawa ne. In Allah ya kuntata arzikin, ka sani jarabawa ne. Muna fahimta? Shi yasa Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah yana jaraba ku ta hanyar alheri, kaga kaman cewa Ya baka dukiya, ya baka ilimi, ya baka lafiya, ya baka yalwan arziki, ya baka tsawon rai, ya baka dangi, ya baka mulki, ya baka kaza, sai ka tuna cewa a Allah na so na. A ba haka ba ne. Sai ka bincika ga wannan abin da Allah ya baka, kana amfani shi wajen bin Allah? Allah ya taƙaita maka arzikinka, ya ɗaura maka cuta, ya hana ka kaza, sai ka duba ka ga shin ka yi haƙuri wanda ya dace da abin da Allah maɗauki sanar umarce ka kai. Yanzu kun ji dai Allah cewa wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. A wata aya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina. Aga ne ko ni ma na to wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi.
ولنبلونكم بشيء من الخوف.
Wal ju'i, Baqara ce.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Na'am.
وبشر الصابرين.
To su ne masu haƙuri?
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am. Me Allah zai musu?
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Na'am.
وأولئك هم المهتدون.
Allah maɗaukin su ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'. Wallahi sai mun jaraba ku da wani ɓangare, bi shay'in min al-khawfi, ɓangare na tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tawayan dukiya, wal anfusi, da rayuka, was thamarat, da kayan marmari. Sai Allah ya ce wa bashir sabiri. Amma waɗanda suka yi haƙuri akan duk wannan jarabawan, ku ba su ishara. Allah ya ce allazina idza asabatu musibatu, su ne wadda idan kowace irin masifa ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce ulaika alaihim salawatu, waɗanda su ne suke da salatai daga Ubangijinka, wa rahma, kuma suna da me? Rahama. Wa ulaika hum muhtadun. Allah ce waɗannan su ne shiryayyu. To duk lokacin da ka samu kanka a cikin irin wannan jarabawan, kowace iri ne, to ka gode wa Allah maɗaukin sarki, sannan ka yi haƙuri. Yanzu irin jarabawan da muke ci a Najeriya, kowa yana kuka akan me? Tsadan al'amari, haka ne? Da kuma ƙarancin kuɗi. Tsada da ƙarancin kuɗi. Yanzu idan akwai kuɗin, ai ba za ka ji tsadan ba, haka ne? Ƙwarai da gaske. Amma idan ba tsadan kuma ba kuɗin, ai akwai matsala. To don haka ku sani, tsada da sauƙi dukkaninsu halittu ne na Allah maɗaukin sarki. Why? Wai me yasa kuma why me ko? Wai me yasa da ka tashi jarabawa ya sai ni? Kuma at this time, wai me yasa dole da ka tashi jaraba ni baka jaraba ni jiya da nake da ɗan kuɗi da iya magancewa ba, sai yanzu da na shiga matsi na tattalin arziki? To mumini shi idan aka jaraba shi, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake faɗi kenan. Wutan lantarki ne, ka farka da daddare ka ji zafi, ka kwanta ka ji katifan ka ta jiƙe da zufa, ka tashi ka je ruwan ka watsa, ka ji da zafi, NEPA sun ki kawo ta, ba AC ba fanka, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka je siyan buhun shinkafa aka ce ai ya ƙara 80,000, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suga fa dubu kaza, inna lillahi wa inna. Ba a shar za ka yi ba ka ce Allah tsine wa, a'a, Allah tsitsi, a'a, babu wannan. Sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Fa alayka ya akhi bis sabri. Ibn Uthaymin ya ce ya kai dan uwana, alayka bis sabr, ina horanka da haƙuri. Qad tu'dha ala dinika, qad yustahza'u bika, wa rubama talahaw wa rubama taraqab. Yace za iya cutar da kai akan addininka. Yanzu a Zariya nan an mana wata cuta da an cutar da mu, an mana rauni a zuciyarmu da raunin ba zai taɓa warkewa ba har tashin kiyama. Shine kashe mana malamin da aka yi. Amma mun yi haƙuri ko ba mu ba? Sai muka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qad yustahza'u bika, Za a yi maka izgilanci, wai kai na addini ganye, ka tara gemu sai ka ce gashin akuya, ka sa wando sai ka ce wani dan tsallake wuta ko dan kaninka ka yi kaza. Ai ta izgilanci iri-iri, wani lokaci har akai ga sa maka hannu, wani lokaci ai maka yanzu, wani lokaci ai maka anjima. Ce walakin isbir, ya ce kai haƙuri, wasduq, ka ƙara gaskatawa, wanzur ila ma hasala min ulul azmi min ar-rusul. Yace ka duba abin da ya faru ga ulul azmi min ar-rusul, ɗaya daga cikin manya-manyan annabawa. Farrasul sallallahu alaihi wasallam, shi ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana sajidan lillahi fi amani buqatin ala al-ardi wa huwa masjidul haram. Ku duba mafificin halitta duk duniya, babu kaman shi wallahi, shine manzon Allah. Ya duka ya faɗi ne wa Allah sujjada a inda ba inda ya kai shi tsarki a doron ƙasa, shine masallacin harami. Fa ya'ti tughatul bashar bi farathin naqa wa damiha wa salaha yad'unaha alaihi wa huwa sajid. Suka zo da tumburkumar raƙumi da jinin da kashin da komai, suka zo suka zazzage a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sajid, yana halin sujjada. Wa hadha amru azimun la yasbiru alaihi illa ulul azmi min ar-rusul. Yace wallahi wannan al'amari ne wanda kaɗan ba wanda zai haƙuri akan shi sai waɗannan annabawan. Yanzu idan ka ya kai maka ai jakan magoro sai ta ɗauka, BBC sai ta ɗauka, Voice of America sai ta ɗauka, ko ina ka je ka ɗauko lawyer, an yi infringing akan fundamental human right ɗinka guaranteed and protected by the green norm of the nation. Muna fahimta? Don haka ka je ka ɗauko kawai ka ce ai an yi maka kaza, a je a nemo maka haƙƙinka, a bi maka, a bi maka diya, a kana neman diyan naira miliyan 500, miliyan kaza, saboda an amma ulul azmi minar rusul, manzo Allah aka yi muwa. Wa yabqa sajidan, haka manzon Allah ko ɗagowa bai ba, haka ya tabbata a cikin sujjada, hatta ta'ti ibnatuhu Fatima wa hiya juwairiya ay saghira, har ashi Fatima radiyallahu anha sai da ta zo tana ƙaramin yarinya, tuziluhu an dhahrihi, tana share wa manzon Allah, tana ɗaukewa, tana kamarwa. Fa yabqa alqawm yadhakuna, suna gefe suna ƙyalƙyata dariya, wa yuqahqihuna, suna ƙyaƙyata dariya da ƙarfi. Fa sabara wahtasaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi haƙuri, ya nemi lada a wajen Allah. Wa'lam annahu mahma kana al-amru min al-idha, ya ce ka sani duk yadda al'amari na cutarwa ya kai, fa inna ghayata dhalika al-maut. Ina ne ƙarshen al'amari? Mutuwa. Fa idza mutta ala as-sabr lillah azza wa jalla iltaqalta min darin ila khairin minha. Yace ka sani idan har ma ƙarshen al'amarin a ce za a kashe ka, ko in aka kashe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.